Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema a yi partagen bidiyon nan, hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai sauran ganin shi. Yan uwa, wannan bidiyo ina nema don Allah a yi partagen bidiyon nan har ya je ga ministocinmu na Affaires étrangères na ƙasa uku na AES. Menene nake so in haɗi wannan wurin? Jama'a, an ce biri ya yi zuwa gashi ne ya hana a gane shi. Kuma wannan magana da zani faɗa muku, ni ba jiyau ba ne, ganau ne. An ce in ka ga kurma guda ne, ba ji da ba ne yayi, gani na yayi. Wannan magana da nake so in muku magana ce wadda fa idan kaɗan ma ni wai muna yi ne ko don mu ci mutuncin su, wallahi ba haka ba ne. Babu wani wanda ya hi mu son wa'annan ƙasashe na AES. Muna son su yau, muna son su gobe, muna son su jibi, muna tare da su kuma dare da rana. Amma tsakani da Allah, akwai wurin da adaidai a tsaya a gyara mama mu talakawa masu bi hanyoyi na ƙasa. Yau harakokin hanyoyin nan, kowa ya sani dai irin matsalar tsaro ke da kwai ga waɗannan hanyoyin. Mu ba ita ta dame mu ba, paske ko a gida in kwana ƙare za a mutu. Wannan matsala ta tsaro ba ita dame mu ba, mun sani lokaci ne, komi ya zo insha Allah lokaci na zai yi shi ƙari. Tsaron in Allah da za a same shi wata ran in Allah ya yarda, mun san da wannan, tunda mun ga kuna ƙoƙari bakin gaskiya. Amma ba nan gizo ga saƙa ba. Abu inda muke so mu yi magana akan shi, irin kuɗi da ake cin talakawa ga hanyoyin nan shine muke so don Allah waɗannan ministoci na Affaires étrangères na ƙasa uku, dan Allah dan Annabi su yi zama akan wannan abin. Ko da Allah ya sa aiki aikin bai kawo wannan wuri ba, mu na mun ka matsu, mu talaka masu bin waɗannan hanyoyi. Ƙasashen mu sun san ƙasashe ne na transit. Idan ka taso daga Niger, for example, in ka ce za kana Ghana, za kana Ghana, ko za ka Cote d'Ivoire, ko za ka Senegal, ko za ka Guinea Bissau, ko za ka La Guinea, ko za kana Gambi, duk sai ka biyo cikin waɗannan ƙasashe na AES. In baka bi Mali, sai ka biyo Burkina ko Niger. Kenan ya kamata a ce waɗanga ƙasashen mu kuma ba abin da muke jin takaicin shi. Yau hukumomin Benin ko na Togo, idan kana da jikka guda ko dala 100, wallahi ta isa ta raba ka da hukumar su. Jikka guda in ka ba hukumar Benin, ka ce dala 100 ta gare ka, wallahi wani wuri sai su amsa su ka wuce. Amma idan ka shigo Burkina Faso, ko kuma ka shigo Mali, ko kuma ka faro tun daga Niger kin, waɗanga ƙasashe, wallahi matsayin ka ɗan ƙasa AES, akwai fasukin da ake amsa jikka 3, akwai fasu ɗin da aka amsa jikka 2, akwai fasu ɗin da aka amsa jikka 5. Waɗanga kuma duk fasukin da aka amsa jikkan nan 5, in ba ka da jikkan nan 5 sai dai a barka. Wallahi akwai wani wanda ya ce ya zo ya je ya sayo ɗan ruwa dala 20 ko cikin jikka 5. Cikin jikka 5 ya ce wallahi dala 100 ce babu. Dala 100 ya sai bido na ruwa dala 100. Ya ce wallahi jikka 5 har canji sai da kwasa ya zube ya game. Wurin da aka amsa jikka biyar biyar. Wallahi aka ce in bai cika jikkan nan biyar sai dai a tai a bar shi wurin nan. Jikka 5 kuma cikin ƙasashen AES, kuma ɗan ƙasa AES ne. Waɗannan abubuwan su suna ci ma talakawa ga ƙwari, suna ci mana tuwo ga ƙwarya. Na bi hanyar nan takar, na bi ta ta mota, duka babu wadda ban yi. Dan haka ne ce ni ba jiyo ba ne, ni ga nauna. Ba wata kwana da za ka yi musu, billahi lazi, kuma da ka zo da waya, kai ko waya an ka kira ka ga kunne, wallahi billahi sun su amshe maka waya. Kiran ka dai ba ai sai dai ka ɓoye, saboda suna tsammanin cewa ana filme kin suna aza ga idon duniya. Dan haka mu duk ba shi ya dame mu. Abin da muke so, wa'annan ministoci namu na Affaires étrangères su mai da hankalin su wannan wurin, ko da Allah ya sa aiki bai kawo nan ba. Don Allah don Annabi wannan a mai da hankali wurin nan, a dibi irin wahalar talaka gayi. A ce ka, for example, ka tashi daga Mali za kana Niger, ka yanki tiken mota kar jikka 55. To idan baka da wasu 55 ko 60, baka isa ka shiga Niger ba. Idan ƙasa ƙasan ta dai yanzu an ce an samu wai sauƙi, jikka 40, wani ya ce yalla suna kanka. To ku diba ku gani jama'a. In ka samu sauƙin na hau jikka 40 ka samu ka isa, ko jikka 50. Amma wallahi idan ka cika rashin sa'a, wallahi sai ka kashe jikka 60 ga hanya. Jama'a, ku diba ku gani, talaka mai hitowa ya zo ya nemi ɗan abin da zai ci. Wanda ya zo ya samu jikka 100, an ce jikka 120 ba su ishe ka zuwa gida ba. Ka zo ka yi ɗan watan ka 3, wata 4, za ka koma gida. Ɗan abin da ka samu ya ƙare ga hanya. Jama'a, don Allah don Annabi a tsaya a dibi wannan abin. Hukumomi, ya kamata ku mai da hankalinku wannan wurin. Gaskiya mun san kuna bakin ƙoƙarin ku, amma har yanzu ku ƙara dan wannan wurin. Gaskiya mu muna matsala a wannan hanyoyin. Dan da a ce hukuma, da a ce Ƙasashen da ba na AES ba su ne ga musgunta muna, za mu fahimta wannan abin. To sai a ce cikin ƙasashen mu na AES kin nan na aka musguna mu ga hanyoyi. Wannan abin gaskiya mu shine ke ci muna tuwo ƙwarya, wanda muke so a ce hukumomi sun ɗauki wani mataki akan wannan abin. Gaskiya mu muna wahala. Salamu alaikum.
A nan muna a bakin babbar makabartar birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda ɗaruruwan 'yan cirani da kuma 'yan gudun hijira daga makwabciyar ƙasa Najeriya suka fake. Tsawon yini 2 kenan dai da suka tsinci kansu a wannan waje da ma a bakin waɗansu manyan titunan birnin Yamai, inda suke rayuwa a cikin mawuyacin hali.
Wallahi muna cikin wani yanayi, wallahi muna buƙatar agaji, wallahi dan mutanen mu suna cikin hali, wani hali da kannan mu gaba ɗaya nake gaya ma, ga yunwa ta riga ta damu mutane, dan akwai wanda suke faɗuwa ma saboda yunwa. Sai Allah ya kawo ɗauki, wa'in sun ba mu tallafi a cikin gari, muke samun abin da za mu sa a cikin bakin mu. Kuma duk inda muka raba koran mu ake yi. To jikin ɗakin Allah makabarta, tunda ba gidan kowa bace ba, gidan kowa da kowa ba ne, shine muka samu muka zo muka zauna muka raba a wajen. A nan muke kwance, ko shimfiɗu ba mu da su.
Neman kuɗi muka fito, guzurin mu ya ƙare. Muka taho nan muna zaune gurin mu can, aka zo aka sa mai wuta, aka kore mu, aka dake mu. Yara wasu duk hada wanda ya ƙone gashi can a can gurin a zaune. Abincin da wata ƙungiya Red Cross ta zo ta ba mu da siga da gari da kuskus da kifin gwangwani, duk sun sa mai wuta ya ƙone. Muna neman alfarma. Ko wannan ɗinmu, ambassador mu na Najeriya ya zo ya san yadda zai yi da mu. A ba mu gurin zama, a ba mu abinci, shine buƙatar mu. Amma in aka mai da mu ƙasar mu muna so.
Mu dai ba daɗi ne kamu wannan gari ba. Mu dai 'yan gudun hijira ne, mu 'yan Katsina ne. Jiya muka tashi muka samu wannan ibtila'i da ifaru da mu, mun samu guri muna zaune mun dan raba. Polisai suka zo suka ce mana sai mun tashi. Muna neman taimako dai, muna neman ɗauki. A taimaka mana, a duba mana, ga yaran mu, ga sanyi, a waje muke kwana.
Akasarin waɗannan bayan Allah dai mata ne da matasa da kuma ƙananan yara, waɗanda a yau za a iya cewa makoma rayuwarsu ta kasance a cikin haɗari.
Gaskiya ni dai ni farko ina son yi makaranta, kuma a gaskiya ni dai a cikin yunwa muke nan duka.
Mun kasance abin kaskantarwa, abin wulakantarwa. Duk wanda ya gamu ba mu da daraja, ba mu da mutunci, amma ba wasu ba ne suka ja mana sai shugabanninmu. Kowa ya sani a duniyar nan, Nijar da Najeriya duk kusan abu ɗaya ne.
Wasu daga cikin waɗannan mutane dai sun zo ne kai tsaye daga Najeriya a sakamakon wasu matsaloli da suke fama a yankunansu, a yayin da wasu su kuma 'yanci rani ne da aka koro daga wasu ƙasashe makwabta.
Sunana Fatima Hassan, daga Maiduguri nake, jihar Borno. Chibok, faɗan Boko Haram ne ya dame mu. Muka zo a taimaka mana, yaran mu ba sa zuwa makaranta, ga yunwa, ba makaranta. In muka fita, dan Allah OIM ta zo ta taimaka mana, muna da ƙananan yara, an kashe iyayenmu, an kashe mazanmu.
Ko da shike cewa a hukumance mahukuntan birnin na Yamai ba su bayyana dalilan ɗaukar wannan mataki ba kan waɗannan 'yan gudun hijira na Najeriya, amma wasu mazauna kusa da sansanin na zargin 'yan gudun hijirar da kai hari kan mutane suna yi musu ƙwace, zargin da amman 'yan gudun hijirar suka musanta.
Akwai 'yan ɓata gari haka, 'yan sassa haka dai haka, 'yan beke haka, amma duk mun haka wannan da gaskiya babu shi gaskiya.
Sai dai yanzu haka daga ƙarshe ofishin jakadancin Najeriya a birnin Yamai ya ɗauki matakin kwashe waɗannan 'yan Najeriya daga bakin makabartar da sauran titunan da suke zaune, inda suka samar musu da wani muhalli na wucin gadi, inda suka tsugunar da su kafin a nan gaba su shirya kwashe su zuwa gida Najeriya.